Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda durƙusawa ya yi a gurin ya saki kuka wiwi, shi fa wallahi ba rashin kunya yake son mata ba, waye waye dai. Haka ya yi ta kuka da magiya, ganin sun ƙi kula shi ya tashi ya nufi sashen Amma, kafin ya shiga ya kira kakansa. Ya shaida mai abin da ke faruwa, sannan ya zayyana wa Amma abin da ya faru. Hijab ta saka suka zo tare, nan ta nuna wa Hamma rashin jin daɗinta. Ta ba wa Anty Murja baki duk da ta san ba wai lallai ta ji ta ba ne. Suna zaune sai ga Baffa, Hamma da Hajjo cikin daren suka zo, su ma hankalinsu tashe. Nan aka sa ya sake ba wa iyayen haƙuri, Anty Murja ta ce ita kam ta haƙura amma tana da magana. Sallamar shi aka yi, nan ta ce sai dai ta tattara mai matar shi su je can su yi rainon cikinsu ba tare da kowa ya sani ba. In ya so duk wanda ya zo sai ya ganta a ɗakinta, yanda babu mai sanin a nan ta samu cikin. Kowa ya yi na'am da shawararta, amma Hamma ya ce za a yi walima ko iya na jiki-jikinta su san za ta tare saboda gudun ƙananun maganganu. Nan ma kowa ya yi na'am da hakan. Tsaida ranar tarewarsu aka yi nan da sati 2, Hamma da kanshi ya raka iyayensa gida, sannan ya dawo. Tun daga ranar Anty Murja ta ɗauke wa Lubna wuta don gani take yi ta raina ta. Tunda ta iya biye wa mijinta, ita daɗi miji ya je ya gama rarike ta ba ta sani ba, sai da Allah ya tona musu asiri ciki ya ɓullo. Mamakinta yadda ta kasa gane cewa Lubna ta yi first night ta ringa yi. A ƙarshe dai ta ba banza ajiyarsu. Ranar Lahadi da yamma jirginsu ya sauka Kano, washegari Litinin ya tafi aiki, ita kuma Zulaihat ta fara bin yawon zuwa gidan ƙawayen Zinat 'yan Kano. Abin da ke ɗaure mata kai shi ne duk inda ta je su suke fara mata cigiyar Zinat, don haka ba ta faɗa musu komai ba. Sai dai ta tambayi lambar wasunsu da ba ta da shi. Haɗuwa ma wahala take musu da Aƙib, aiki ya mai yawa saboda an tara mishi da yawa. Ita kuma ta maida hankali gurin bin diddigin inda 'yar uwarta take. Amma ta kira ta faɗa mata tariyar Lubna, ta nuna son zuwa, don haka Amma ta ce ta bari za ta yi wa Aƙib magana. Ai kuwa Amma ta sa su taho ran Juma'a su koma Lahadi. Lubna ta ji daɗin zuwan Zulaihat, nan take shaida mata damuwarta kan fushin Anty Murja da kuma ƙishin-ƙishin ɗin da take ji na an ce tana da ciki. Zulaihat ta ba wa shawara kan ta kwantar da hankalinta. Zulaihat ta ba ta shawara kan ta kwantar da hankalinta, ta wanke kanta, in ba haka ba abin zai bi ta har zuri'arta, don wasu sam ba su da zuciya mai kyau. Rungume ta tai tana mata godiya, nan Zulaihat ta ba ta wasu ‘'yan kayayyakin da Antin Sudan ta ba Zinat. Ta mata bayanin su, take kuwa Lubna ta fara amfani da shi. An yi ƙaramar liyafa ga ƙawayen Lubna mai matuƙar ƙayatarwa. Ranar Asabar kuma aka yi walima, aka ɗauko malami ya yi wa'azi mai ratsa zuciya. Ƙarfe 4 aka kai amarya ɗakinta, da ƙyar aka ɓamɓare ta jikin Anty Murja. Tana kuka tana komai aka tafi da ita. Ƙawayenta biyar ne suka tsaya domin siyan baki, ana magariba kuwa ango ya zo da abokan shi. Suka sallami ƙawayen amarya suka tafi da su, da ƙyar ya je ya yi sallar isha'i ya dawo. Lubna ko gaba ɗaya a ɗarare take don ta san yau Allah ne kawai zai ƙwace ta a hannun Nasir. Ilai kuma yana shigowa ya kawo fresh milk da kaza. Ba ta cuci kanta ba ta ci, don ta san ko ta ci ko kar ta ci babu abin da zai hana Nasir samun biyan buƙatar shi a yau. Sai da suka ci suka ƙoshi sannan ya ɗauke ta kai tsaye ya wuce bedroom ɗin shi da ita. A ranar Lubna ta yaba wa aya zaƙinta, don gaba ɗaya ita da shi sai da suka jigata, kasancewar Nasir ya yi ya yi amma ya kasa duk wani dabara. Har ruwan kansa ya ƙare amma ya nace. Ai kuwa ya ce da wa Allah ya haɗa shi ba da Lubna ba. Kiran sallah ne ya sa shi dakatawa, sai dai me da ya duba sai ya ga ai Lubnan ba ta numfashi. Da gudu ya yi bayi ya ɗebo ruwa ya zuba mata, amma a banza, don Lubna ta daɗe a sume. Ya jijjiga ya jijjiga shiru, sai ya dafa kai ya rasa me zai yi, ihu zai yi ko me, ya shiga uku. Ya kashe 'yar mutane saboda son kanshi.
Abokin shi ya yi niyyar kira amma ya kasa, dole ya ɗaga waya ya kira lambar Anty Murja. Idar da sallar ta kenan ta ga kiran shi, ƙin ɗauka ta yi da farko. Ta ce wato rashin kunya zai mata, zai wani kira ta da asuba. Amma ganin kira a karo na huɗu dole ta ɗauka da sallama, ai ko ta ji yana riskar kuka. Yana ya kashe ta. Wasu irin ƙararrawa ta ji ana bugawa a kanta. What? Ka kashe wa? Lubna anty. Wallahi ba da. Ai yadda wayar ta yi ta zari key mota ta fita a guje, karo ta ci da Hamma amma ko magana ba ta yi mai ba. Dan ba ta ma gane shi ta buga ba. Binta ya yi da sauri ya ƙwace makullin sannan ya tambayi ina za ki yanzu? Nasir. Nasir baby mutuwa. Babu abin da ya same shi Hamma. Hamma ya faɗa, kasa magana ta yi ganin haka ta nufi gate, Hamma ya sake kamo ta ya sa a mota. Ya nufi gidan, can yana fargabar tadda abin da Murja ta sanar mai. To me ya samu Nasir, ‘yan fashi ne suka shiga gidan ko ko ciwo ne ya tasar mai wa'adi ya cika? Sun iso gidan kai tsaye sashin Nasir suka isa, ƙwanƙwasa ƙofa suka yi a gaggauce Nasir ya zo ya buɗe. Hamma ya bi shi da wani irin kallo kafin ya magana ya ji ya rungume shi yana "Daddy, ta rasu." Sai a lokacin Hamma ya gane ruɗewar Murja, ya duba ya ga tuni ta shige. Tambayar Nasir ya yi me ya faru? "Daddy, ni ma ban sani ba, ban san ya aka yi ba." Anty Murja na zuwa ta hango Lubna kwance a sandare, ɗankwalinta ta sa. Ɗankwalinta ta sa ta ɗan lulluɓe ta tun kafin ta taɓa ta ta ga jini a kan gadon kaca-kaca. Salati ta sa ta riƙo hannunta sai ta ji pulse ɗinta na motsi. Da sauri ta duba doguwar riga ta saka mata kafin ta fito ta ce Nasir ya ɗauko ta ya sa ta a mota. Su kai ta asibiti. Yana tafiya Anty Murja ta ce kwata-kwata yaron nan ba shi da hankali. Ina tunanin cikin jikinta ya zube amma ba mutuwa ta yi ba. Masha Allah Hamma ya ce. Daidai da Nasir ya fito da ita Anty Murja ta ce ya koma ya gyara gurin ya kintsa bari su tafi asibiti. Tunawa da bai yi sallah ba ya sa ya amince yana tambayar asibitin da za su. Babu wanda ya amsa shi suka bar gurin. Suna zuwa asibiti aka karɓi Lubna don ba ta taimakon gaggawa saboda Anty Murja ta ce ɓari ta yi. Bayan wani ɗan lokaci likita ta fito ta ce "I'm sorry ma, but case ɗin yarinyar nan daban da wanda kika faɗa. Yarinyar ba ɓari ta yi ba, it was a rape case. So sai kun yi signing da police za su shiga ciki." Me kike nufi, doctor? Ina nufin yarinyarki yau ta yi losing virginity ɗinta saboda raping ɗinta da aka yi. Ta samu matsala saboda an bi da ita ta ƙarfi sosai, so za ku cike form za a shigar da police report. Excuse me, doctor. Hamma ya faɗa, please we need to talk. Barin gurin suka yi suka bar Anty Murja tsaye. Anty Murja kasa ƙwaƙƙwaran motsi ta yi. Nasir ita ya maida yarinya ƙarama? Ɗan cikinta ya yi wasa da hankalinta? Ya haɗa ta faɗa da yarinya ta ringa jin haushinta ba laifin tsaye bare na zaune. Ashe amfani ya yi da ciki don su ba shi matar shi? Wow, bravo Nasir, bravo. You outsmart your own mom. Ya aka yi ban hango hakan ba? Saboda zuciyarki na gwada miki ba ki haifi ɗa mai ƙwaƙwalwa haka ba. Ka yi wasa mai kyau, na yaba maka. Haka suka zauna har aka fito da Lubna, Anty Murja ta zauna da ita ta sallami Hamma ta ce ya koma gida ya huta saboda zai je ofis. Hamma na komawa ya sanar wa Amma su Anty Murja na asibiti, Lubna babu lafiya. Fatan alkhairi Amma ta yi, ta tambayi asibitin da ɗakin da suke, Hamma ya sanar mata. Breakfast mai rai da lafiya Amma da Zulaihat suka kai musu asibiti. Lokacin Lubna ta farfaɗo amma ɗakin da ta ganta za ka amma da ka ganta za ka san ta ji jiki. Zulaihat ta tausaya mata sosai amma ta mata murna Allah ya wanke ta. Haka suka ƙaraci zama, magana mai kyau ba ta haɗa Murja da Zulaihat. Don gaisuwarta ma ba ta ci arziki ta amsa a daɗin rai ba har suka tafi. Nasir ko a fuskar Anty Murja ba ta nuna mai komai ba. Da aka sallame ta ta tattara ta ta wuce da ita gida don ba hauka take ba da za ta ba shi ‘yar mutane. Ya je ya ƙara yayyaga ta. Aje ta ta yi a gabanta tana kula da ita yadda ya kamata har Allah ya sa ta warke tas. Ta kira shi ta kora mai warning da babbar murya akan ya bi ‘yar mutane a sannu don wallahi ya bari aka sake samun matsala sai ya ba ta takardarta. Sam ni ban ga ribar da ka ci a bariki ba. Na ɗauka ka koyi tarairayar mace.
Ai ka tafi da ita cikin lalama, amma ashe shashanci kawai ka iya? Barikin suna kawai ta baka ba ilimi. Ai kuwa Nasir ya koma tattalin leɓuna kamar ƙwai, ita kuma tana zuba shagwaɓa son ranta. Ranar Lahadi suka koma Kano, duk da ba haka Zulaihat ta so ba, babu yadda ta iya. Ci gaba ta yi da neman ‘'yar uwarta ba kama hannun yaro saboda sun kusa komawa makaranta. Anty Murja ce da wani detective a zaune a ofis ɗinta, ta mai bayani kan duk abin da take buƙata ya binciko mata. Ba ki da matsala, ina buƙatar lambar wayar duk wanda kika yi bayanin. Don ina ga za mu iya extracting information a kan wayoyinsu. Good idea. Ka ga aikin ba zai yi nisa ba kenan. Yes, haka muke fata. Ok, don Allah do it as soon as you can, saboda na yi ma brother na alƙawari zan binciko mai da gaggawa. Zulaihat ta gama shirin dawowa Abuja with the hope ɗin Zinat za ta dawo saboda makarantar ita ma. Da haka Akif ma ya tattaro ya biyo ta suka dawo, sai dai ko da suka iso babu ko mai kama da Zinat. Ya yi bincike a makarantar amma ba su samu komai ba. Sai dai Zinat na zaune Abdallah ya zo ya zauna kusa da ita. Ganin tunani take yi ya waving hannun shi a fuskar ta, ɗago ta kalle shi, sannan ta sunkuyar da kai ƙasa. Zinat, sai yaushe za ki daina damun kanki da tunani ne? Ok, dama labari na zo miki da shi mai daɗi wanda zai sa ki tsalle, amma bari in koma da abuna. Riƙo side ɗin jacket ɗin shi ta yi ta ce, bidiyon Zulaihat ɗin ka sa aka yi min? I, ƙila, but ko ma dai meye? Sorry, sorry, please show it to me. Please mana yaya. Yaya Ab, okay, on one condition. Na yarda ko ma mene ne. Zama ya yi ta matso kusa da shi sosai, tsakaninsu ba wani space mai yawa. Hakan ya sa shi ɗan jajircewa ya matsa yana wayan cewa bidiyon CCTV ne na makarantarsu na gurare daban-daban tun daga shigowar su Akif makarantar. Har yadda suka yi ta bin 'yan department ɗinsu suna tambayar Zinat. Hawaye ne ya wanke mata fuska ta ce, "Why do you still have hope on me? Kenan har yanzu baka karɓi matarka ba? No, ya kamata na yi wani abu wanda zai sa Akif ya tsane ni ya so ta. Yaya Ab, ka kalli fuskarta, babu alamun nutsuwar zuciya ko kwanciyar hankali a tare da ita." Kallon ta ya yi ido cikin ido ya ce, ta ya kike tsammanin ganinta a cikin farin ciki? Ke ɗin farin ciki kike? Ko nutsuwar zuciyar kika samu? Ba za ta yi farin ciki ba alhalin ke ba ki yi ba, saboda dukkaninku kun yi tarayya a kan kawunanku, a son kawunanku. Farin cikinku ya ta'allaƙa a farin cikin ɗayanku. Za ku yi farin ciki ne idan kuka ba wa kanku farin ciki. I mean, try to live a normal life, be happy. Za ki sha mamakin ganin ‘yar uwarki na farin ciki ko da kuwa ba ta san dalilin yinsa ba. Yaya Ab, please let's move to the next plan as you wish. Na gode yaya. Most welcome. Guy ɗin da zai mai aikin ya kira. Lokacin su Zulaihat sun koma gida kenan ta ji wayarta na ringing a jaka. Ta ciro ta ga baƙuwar number. Akif ta kalla suka haɗa ido, sai kawai ta amsa don kar ya ga ko ba ta da gaskiya ne. Muryar namiji ta ji yana sallama, ta yi saurin sake kallon Akif, ita yake kallo. Don haka ta sa wayar hands free, sake sallama ya ta amsa, sai ya ce, "Zulaihat Kabir Daula." Ta ce, "Yes." Ya ce, "Please stay on the line, someone want to talk to you." Tana shirin tambayar waye ta ji muryar da ta sa ta saurin durƙushewa ƙasa. Akif ya saurin ƙarasowa ya riƙo ta. Bakinta na rawa ta ce, "Zinat." Tana nuna mai wayar, gyaɗa mata kai ya yi, haka ya sa ta rarumi wayar. Tana, "Other half Twinnie, other half, please talk to me, say something, ina kike? Ina kika shiga? Me yasa kika tafi kika bar ni?" Kit ta ji an kashe wayar, saurin duba wayar ta yi, ta ga an fa kashe ɗin da gaske, sai ta saki kuka. Tsam Akif ya tashi ya bar gurin. Yana ƙoƙarin gane me ya faru yanzun nan. Zinat ta kira waya amma ta kashe, me yasa? Waye namijin da ya fara kira ya haɗa su? Shi ne mai alhakin ɓatanta? A karo na biyu aka sake kira, Zulaihat ta ɗauka, jikinta na rawa ta ce, "Zinat, Twinnie." Zinat ta faɗa tana sauke numfashi, "Na'am, kina ina? Ki faɗa min yanzun za mu zo da yaya mu taho mu same ki." Akif ya ƙaraso ya karɓe wayar ya ce, "Yes soulmate, ki faɗa mana ina kike, za mu zo mu taho da ke." Ba tare da ta kula shi ba ta ce, "Twinnie, in ba ku yi shiru ba zan kashe wayar." Mun yi shiru, please kar ki kashe.
Akif da Zulaihat suka faɗa a kusan tare. Ki sa wayar hands free, tare nake so in yi muku magana da soulmate. To ta ce, duk da kuwa dama wayar hands free ɗin take, ta ce na saka. Shiru ta yi kamar ba ta son magana kafin ta furta, "Please move on. I mean, ku daina wahalar nema na, ba zan dawo ba in har ba ku yi abin da na ce ba. Ina son ka karɓi Twinnie a matsayin mata, ba wai a suna ba kawai. Ka maida ta matarka physically and emotionally. Make her yours if you want to see me again. Please, please, soulmate. Ina son dawowa gare ku, amma dole sai kai da Zulaihat kun zama abu ɗaya." Kafin wani a cikinsu ya magana suka ji wayar ta tsinke. Kallon kallo suke yi tsakanin Akif da Zulaihat. Maganganun Zinat na musu yawo a ka. I said it. Dama wani ne ya sace Zinat, wani ne ya tilasta ta barin gida. Dole in yi bincike, in gano wa ke da sa hannu a kan ɓatanta. Na rantse da sarkin da ke busa min numfashi ba zan raga wa ko waye ba. Yana faɗin haka ya fice a gidan, kai tsaye ofis ɗin Anty Murja ya nufa. Tana ganin shi ta ajiye abin da take. Ta taso tana, "Auta, lafiya kuwa? Me ya faru? Wa ya taɓa ka?" To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da.